Wannan ita ce bidiyo tawa na biyu na factor. Yanzu misali zan ba ku exercise ne, sai ku gwaggwada da kanku. Zan solve ɗaya, sai sauran a tai gida a gwada shi. Dama idan ka koya ma mutum abu, yana da kyau ka ba shi exercise sai ya je ya yi. Yanzu na ɗaya, exercise na farko, a nemo factor na 8. Exercise na biyu, a nemo factor na 15. Exercise na uku, a nemo factor na 10. Exercise na huɗu, a nemo factor na bakwai. Sai exercise na biyar, a nemo factor na tara. Ta yanzu zan solve maku da na huɗu da na tara, da na huɗu da na biyar kenan, da number 4 da number 5. So yanzu number 4 ya ce factor ɗin 7. Menene zai shiga bakwai ya fita ba tare da ragowa ba? Namba na farko na gaya muku, ɗaya takan shiga kowace namba. Biyu idan ya shiga za a samu ragowa. Uku idan ya shiga za a samu ragowa. Huɗu idan ya shiga za a samu ragowa. Biyar idan ya shiga za a samu ragowa. Shida idan ya shiga za a samu ragowa. Amma bakwai idan ya shiga za a samu babu ragowan ko ɗaya. To, factor ɗin wannan namban ita ce 1 and 7. Factor is equal to 1 and 7, ɗaya da bakwai. Sai na biyar ɗinnan da na ce zan muku question 5, shine ya ce factor ɗin na tara. Factor ɗin tara akwai ɗaya, akwai biyu, babu, akwai uku, akwai uku zai shiga tara ya fita ba tare da ragowa ba. Ɗaya, biyu, uku, ɗaya, biyu, uku, ɗaya, biyu, uku, kuma tara kenan. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara. Gashi babu ragowa. Uku ya je, huɗu ba zai je ba, biyar ba zai je ba, shida ba zai je ba, bakwai ba zai je ba, takwas ba zai je ba, amma tara zai je. Sai a ce da 9. To sai ka ce factor, ko sai ki ce factor is equal to 1, 3 and 9. So baya ga wannan, da na je, da yake na taba zuwa, na taba samun scholarship na competition da muka je Ghana. Mun je Ghana, sai aka ba mu, aka ce mu nemo factor wannan namban ne, ba zan manta ba. Aka ce mu nemo factor, sai aka ce adadin factor guda nawa ne. Da Turanci suna cewa, "How many factors are in 9?" Aka ce, "How many factors are in 9?" To ban manta, da yake quiz ne, dan uwana ya nemo su, ga su guda uku. To amma tambayan da suke mana, guda nawa ne, factor nawa ne a cikin tara? Sai na ce mu irga mana. To ɗaya, biyu, uku. Sai muka ce factors, sai muka ce factors in 9 is 3. Ma'ana abinda zai iya shiga tara ya fita ba tare da ba raguwa abu guda uku ne, nambobi uku ne, ɗaya, biyu, uku. Ok, yanzu na bakwai ɗin nan, nambobi nawa za su iya shiga bakwai su fita ba tare da raguwa ba? Biyu, ɗaya, biyu, daga 1 sai 7. To yanzu misali idan ka yi na a waccan bidiyon mun yi na shida ne, aka ce shida akwai ɗaya, akwai biyu, akwai uku da kuma shidas. Aka ce to how many factor ake da shi a wannan? Kaga ɗaya, biyu, uku, huɗu, kaga 6, muna da factor huɗu. To abin da nake son ku fahimta a nan shine girman namba ba wai shi ke nufin factor ta yafi yawa ba. Yanzu misali ka kalla taran nan, ka duba duk girman taran nan, factor ta uku ne, amma shida fa huɗu. So girman namba ba wai shi ke nuna ma cewa ai factor ta, abubuwan da za su shige ta sun fi yawa ba. A'a, idan an samu namban da za su shiga, ko da ƙaramar namba ne, za ga wata bata shiga ba, wata ta shiga. Kamar na shidan nan da tara, tara ya fi girma a girma, amma uku ne kawai za su iya shigan shi. Shida bai da girma, amma huɗu za su iya shigan shi. To wannan shine bayani fatsatsa akan factor. Yanzu a je a yi min number 1, a yi min number 2, a yi min number 3, sannan sai a turo a comment na YouTube channel ɗina na Ɗan Zaria Com Solution. Ana turawa zan gani in tabbatar da an san in daidai ne. Mutum in ya iya shi kenan, ba shi ba matsala da factor a wurin competition ko wani wuri. To na gode. Assalamu.